Coci don ka saurari sallarsu ko kuma ka saurari abin da suke faɗa na abin nan lekcoci da sauransu, ko kuma don ku yi jidali da su, ku yi wato jayayya kan wasu matsaloli, ko kuma dai in ce dialogue akan wasu matsaloli don ka gyara musu kuskuren su ko kuma su su ja ka, to duk wannan ba daidai ba ne. Abin da yake daidai, in dai wato Allah ya haɗa ku a wani wuri, ka gaishe su, in su kuna maƙwabtaka ka taimaka musu, amma ka je ka shiga cocinsu ba daidai ba ne. Abin da kuma ya kamata ka sani, hiwar dialogue ɗin tsakaninka da Kirista don ya dawo ya bi ka ba zai yi ba, sai dai ka ɓata lokacinka, kai kawai za ka bi shi, sai zai ɓata lokacin shi. Saboda haka ba abin da ya fi ku zauna lafiya. Wanda Allah ya shiryar ba zai bar shirya ba, har abada zai shiryu. Wanda kuma Allah bai nufo shi da wannan, ko menene za ka yi ba za ka yi abin nan ba. Amma idan shi Kirista ya zo maka, ko ka same shi ya zo inda kana karantarwa, ko ko ya zo ya same ka a masallacinka ko kurin ibadanka, kana iya ja kunnensa, ka jawo hankalin shi zuwa addinin musulunci ta hanyar nuna mishi kyawawan lamura a cikin addinin musulunci, kuma ka nuna masa alaƙarsa da ubangijinsa, domin Alƙur'ani ya ƙunshi duk abin da ya zo cikin Alinjila, da abin da ya zo cikin Attaura, da abin da ya zo cikin Zabura, da abin da ya zo cikin allunan Musa, da abin da ya zo cikin takardun Musa, da abin da ya zo cikin takardun Annabi Ibrahima, da abin da ya zo cikin takardun sauran annabawa duka har zuwa zamanin Adam. Alƙur'ani ya ƙunshi wannan duka, ya san shi wanda ya san shi, wanda kuma bai san shi ba, wanda bai san shi ba. Amma ba abin da Alƙur'ani ya bari. Saboda haka gwanin Alƙur'ani yana iya nuna gwanintansa ga ma'abota waɗancan littattafai. In ya zo maka kana iya shiryar da shi, amma ba wai ka je ka nemi tsokana a wurinsa ku shiga cikin wani rigima kuma addinin ku ya zama abun nan ba. Kuma abin da nake son gaya ma 'yan uwan musulmi, idan dai mazhabobi sun zauna, kamar yanzu mazhabobin nan namu, Shafi'i, Maliki, Shafi'i, Hanafi, Hanbali, ko ba haka ba? Wannan wani ya zo yana ya maka jidali a kansu akan ko wato nuna maka ai mazhabar Malik ba gaskiya ba ne, mazhabar ta ginu bayan sunna, kai kana bata lokacin ka ne. Shi zai yi abin sa har ya hana, ba zai hana ka bin wannan mazhaba ba. Mazhaban nan shine mazhabar gaskiya a gunka, kuma mazhaban nan cewa an gina shi bayan annabi, he gaskiya ne bayan annabi, amma an gina shi da abin da annabi ya bari ne, ba wai an gina shi da sabon abu ba. Abin da annabi ya koya mana, abin da annabi ya bar mana, da shi aka gina mazhabar Malik, aka gina mazhabar Shafi'i, aka gina mazhabar Ahmad bin Hanbal, aka gina mazhabar al-Imam Nu'man bin Thabit, Abu Hanifa. Ko an gane abin da nake nufi? Saboda haka yanzu wani ya ce maka ka zo mu yi munazara akan waɗannan mazhabobi saboda wani ya to menene za ka yi don kun yi munazara a garin ku a nan Abuja misali, ɗayan ku ya rinjaye ɗaya, sauran musulmin duniyan da suke bin wannan mazhabar za su bari ne? Ta ɓata lokaci ne. Saboda haka bai kamata a shiga cikin wato wasu abubuwa waɗanda ba su da amfani. In ka lura, Kisis Fundur a can India a zamanin shi ya yi sharri akan musulmi, yana taɓa ta Ƙur'ani, yana taɓa ta annabi, yana ƙirƙiro abubuwan da ba a buƙatar ma a yi magana kansu, yana kawo su. To sai sahib Izharul Haqq shi kuma ya bayyana shi ma musulmi, da ya shiga cikin littattafan da aka saukar da su gabanin Alƙur'ani, ya bayyana ayoyin da suna rikicewa, ayoyin da suke saba wa juna, labaran da suna ƙaryata juna, da abin da yana cikin su na aibata annabawan Allah. Har cikin su akwai inda wai abin nan Sayyidina Yaqub sun sadu da Ubangiji, sun yi kokowa har ya kada Ubangiji, ko kuma Ubangiji yana so ya faɗi, shine ya ce masa to na baka wannan suna. Amma ta zo a cikin littafin da siffan kamar in an fassara za a fassara da mala'ika, wato sun yi kokowa da mala'ika, yana so ya kama mazatukan shi ne, maganganu ne wanda ba su da kai ba su da gindi. To irin waɗannan duk ya jibge su a cikin littafin shi Izharul Haqq. To har yanzu waɗanda suna bin Fundur suna nan kan Kiristiyaniti nasu, ko haka ba? Ko shi ki Fundur kuma ya wahala shekaru da dama yana wahala, musulmin Indiya har yanzu suna kan addinin su, ba su bari ba. Ko an gane? Yawwa.
Saboda haka wato ba daidai ne mutum ya ɓata kan lamarin shi akan batun jidali. Amma dai a taƙaice, shiga coci ba za a ce musulmi ka je ka shiga coci ba, amma ka shiga makarantarsu ka yi musu bayani dai, sai dai musulmai da coci ɗin shine makaranta, wannan kuma wani abu ne daban. Allah ya taimake mu.